Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yanzu ina so zan nuni daga yanayin yadda ake withdrawal zuwa ainihin account ɗin da ka riga ka yi adding, wanda inda aka yi updating bayan, that is bayan ka yi updating ɗin payment details ɗinka. Kar ku manta cewa kun sanya wa payment details wanda za ku yi withdrawing zuwa cikin wannan wallet ɗin. Yanzu ya kasance ko Tron wallet ne na wanda ke kan Trust Wallet, ko kuma wanda ke cikin exchanger ne, ko kuma wanda ke cikin Tron Link ne. That is duk wasu wanda dai ka zaɓa. Kuma ya danganta exchange da ka kai shi ko wallet ko meye minimum receiving ɗin da za ta iya yi a kanta. So yanzu za mu je ɗaya daga cikin account wanda za mu yi withdrawing domin mutane ku gani process ɗin da ake withdrawing. To na farko dai za mu sanya details ɗinmu, misali ga Marsa na farko. Wannan account ɗin ya riga ya gama da level one ɗinsa a cikin nan. In kun lura a cikin abun account ɗin, za ku ga cewa ga abun nan, ga ɗaya daga cikin, ga alamun za mu ce na payment ne, watan total earning. Wannan haka ke total earning kenan. Sannan kuma nan yake nuni da total referral da kake da shi. Nan kuma idan ka yi depositing za ka gan shi a nan wurin. Sannan kuma nan wurin idan ka fita daga position ɗaya zuwa na biyu, na uku, na huɗu zuwa na biyar, duk zai nuna a nan positions ɗin kenan. So abin da za ka yi a nan wurin, in ka zo za ka je daga sama akwai option key ɗin wanda ga shi nan za mu ɗauko shi, za mu abu nan, nan ne option key ga shi. Yauwa, shi ne za mu shiga har yanzu. To sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, za mu je mu duba ainihin payment information ɗinmu. Watan ga payment information ɗinmu nan, ga shi nan. Wannan ga shi nan payment information. Idan kun kalla nan wurin, shi ne ainihin wallet address ɗin da muka sanya a kai domin muna so a tura mana idan mun yi withdrawal zuwa cikin wannan address ɗin. So a ina kake samun wannan? Shi ana samo shi ne daga cikin Trust Wallet ɗinka ko kuma Tron Link wallet. Yauwa. So za mu je mu abun nan, za mu je mu so in ka duba ka ga cewa is okay kuma haka yake daidai, ba wani matsala. Sannan sai ka koma ainihin kan option ɗin. Sannan sai mu je kan withdrawal direct. Za mu je kan withdrawal. Watan ga withdrawal nan, ga withdraw nan. Wannan shine withdraw. Yauwa, shine withdraw. Nan za mu taɓa. To sai mu taɓe shi withdraw. Idan muka ce withdraw, sannan sai mu tsaya mu ji in ya buɗe, sannan sai muyi ƙasa. Mun ce ga abin da suke ce, ku lura da shi da kyau. Withdrawal up to two withdrawal, suka ce your unpaid balance is $2. Kun gan shi nan. Unpaid balance is $2. Sannan kuma a daga nan wurin a nan ake buƙatan za ka sanya ainihin abin da za ka iya cirewa a wurin. Sannan kuma a nan wurin shine ainihin TRX ɗin. Idan kun taɓa shi za ku ga cewa ba zai shi kaɗai ne option ɗin da ke wurin da TRX. So da haka da TRX ake abun nan. Sannan kuma wannan shine adireshin da za a tura shi ainihin TRX, watan Tron ɗin, a maimakon a wancan kuɗin da za ka abun nan na $2. Watan yana kwatankwacin Tron kenan. So yanzu abin da ya kamata mu yi shine za mu shiga na farkon, watan nan kenan. Za mu rubuta yawan shi. Sannan sai mu je mu danna akan withdraw. So a nan wurin in muka danna shi haka, za mu ce to muna da two, two ne. Sai mu ce to sai mu danna two ɗin a wurin. Idan muka danna two a wurin, sannan sai mu je ƙasa. Kun gani yanzu mun saka two a nan wurin. Mun saka two a nan. Sorry. Mun ɗauki two mun sa shi a nan wurin. Sannan to yanzu abin da ya rage shine za mu shiga nan mu dangwala shi kawai mu taɓe shi. So ga shi nan mun taɓa shi. Kun ga ya ɗan yi blinking. Wato yauwa, to masha Allah. So abin da suke cewa a nan, ku karanta shi da kyau, za ku ga abin da suka ce a nan wurin da kyau. Bari mu karanta shi gaba ɗaya. Cewa your request for withdrawal of $2 through TRX has been successfully recorded and will Processed during the next commission running between 8 p.m. and 10 p.m. Eastern Time. Suka ce withdrawal ɗin da kai na da na yi na dala 2 a TRX zuwa TRX address ɗin nan, an yi process, za a yi processing ɗin shi a tsakankanin wannan lokutan, watan 8 p.m. zuwa 10 p.m., watan tsakanin ƙarfe 1 kenan zuwa ƙarfe 3 na dare. A wannan tsakankanin ne za a yi processing ɗin shi wannan, domin a lokacin ne suke tattara kome da kome na withdrawal, sannan sai su kai wa mutane a cikin wallet ɗinsu, sai dai ka waye gari a cikin. So a nan wurin wannan shine ainifin inda yadda ake yin withdrawal kenan. Sannan to za mu jira mu gani. Zan pausing ɗin bidiyon haka saboda zuwa gobe ko anjima da daddare ko gobe da safe, idan payment ɗin ya shiga successful, don tsakiyar dare ne kuma ba zan tsaya ba domin in jira wani abu. Sai dai na san dai in na waye gari zan san cewa in sha Allahu ya riga ya shiga. So zan yi maku, zan ƙara bi sai in ci gaba da wannan bidiyo ɗin sannan in sanya domin ku gani. Yauwa, sai mu yanzu abin da ya kamata kawai za mu jira shi ne har zuwa lokacin da zai abu nan. So yanzu idan muka danna muka koma kan, idan muka koma kan members home ɗin namu, to kun gani abin da zai nuna still zai ga cewa gashi nan a wurin bai riga ya, kuɗin da muka ce mun abun nan bai riga ya fita ba. Bai riga ya fita ba. Kuma idan muka je, idan muka shiga kan, muka duba kan abun nan, that is, me ke history. Yauwa, za mu shiga history, deposit history. Deposit history. Kun ga babu deposit history, sannan kuma babu kuma wani payment history a wurin. To bamu da wani payment abun nan mu'amala da muka yi a wurin na transfer ko kuma wani abu haka a wurin. Saboda yanzu haka dole dai sai mun jira shi wancan payment ɗin ya shiga. In ya riga ya shiga sannan sai mu concluding a kan shi, sai mu jira kawai. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na faɗa muku cewa withdrawal akan shi straightforward ne, sannan kuma bai da wahala. Kamar yadda na kuma nuna cewa gashi nan na lokacin da na yi withdrawal kuma na ce mu bari sai lokacin ya yi sannan zan ci gaba da bidiyo ɗin. To wannan shi ne ci gaban wancan bidiyo ɗin da na yi. Wato idan kuka duba a nan wurin za ku ga cewa wannan duk da yake na a wancan bidiyon na a farko na yi bayanin cewa suna processing ɗin payment ɗin tsakanin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 dare. A lokacin suke processing dukkanin wani payment da suke so su yi ma mutane wanda suka yi requesting a kullum. Sannan kuma 24/7 ne gaba ɗaya. Wance day abun nan 7 days a week ɗin ne gaba ɗaya suke processing ɗin kullum. Amma cikin dare ya danganta mu yanayin lokacin mu a nan. So wannan shine kamar yadda kuke gani haka. Shine ainifin screenshot na abin da muka cire. Mun cire $2 ne a wurin in TRX. Kuma ga abin da aka tura mana 1.88. Sannan kuma idan kun duba ƙarfe nawa ne? Ƙarfe 1:33. Kamar yadda na ce muku daga ƙarfe 1 na zuwa ƙarfe 3 suke processing na dukkan abun payment na. Sannan kuma da gashi nan wannan shine adireshin da muka sanya a ciki, wato lokacin da muka yi update ɗin payment details ɗinmu. To a haka wurin yake, haka wurin. Kun ga cewa wannan ainifin proof ne haka ga wanda suke tunanin cewa ba a cire kuɗi, to ana cirewa. Kuma da ka kai matakin da za ka cire kuɗi, za ka cire kuɗinka. Iyaka kawai jiran da za ka yi kawai za ka jira ne a lokacin da sai tsakiyar dare sannan ake processing ɗin payment ɗin, saboda lokacinmu da lokacinsu ba ɗaya ba ne. Su can dare ne, farkon dare ne, mu kuma kusan tsakiyar dare ne. To tsakanin mu su suna ƙarfe 9, ƙarfe 8, mu muna ƙarfe 1. Suna takwas, takwas na sa wajen awa, bambancin wajen awa 5 ne dai a tsakaninmu. Saboda haka sai a ƙoƙarta a je ayi abun da ayi building ɗin team.
Kamar yadda kuka gani, wannan dala 2 ne aka cire, kuma gashi nan sun turo TRX ɗin na dala kusan 2 ɗin. Zero point wani abu ne kuma a suka cire kamar ce transaction fee da ke wurin. Allah ya taimake mu kuma ya bamu sa'a a cikin neman mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.